Sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Aisha Siddiqa wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. A tunaninta Hasina za ta dubi maraicinta da ɗaga darajarta da Abdulrashid ya yi a tsakanin mata tsararrakinta. Musamman fiddota da ya yi daga gidan marayu na garin Ambursa, ya ɗauke ta cikin mutunci ya kai wa 'yar uwarsa. Ta yi sakandare ta 'ya'yan gata kafin daga nan ya kawo ta ƙasar Japan ya sa ta a makaranta. Cikin ire-iren marayun da ke samun scholarship a ƙasashen waje babu wanda ya kawo jikinsa wato inda yake zaune sai Hasina. A tunaninta kowannen ya isa ya ce Hasina ta tsayar da soyayyarta da sha'awarta da hankalinta a kansa shi shi kaɗai, ta zame masa matar rufin asiri ba kamar sauran 'yan matan da ke haukar sansa don wasu kyale-kyale nasa ba, kamar kasancewarsa basarake kuma celebrity. Sannan gashi handsome Yoruba Demon da shaiɗanun matan Afirka da ke ƙasashen ƙetare ke rububi don son sheƙe aya da shi kawai. Ta ɗauka Hasina za ta barranta kanta daga masu neman soyayya da watsewa bayan shigarta jami'a. Ta ɗauka Hasina za ta zama mai kamewa da riƙe maraicinta. Ta ɗauka za ta tsaya ga matsayin da Allah ya bata na fiancé ɗin da Abdulrashid ya yarda zai aure ta da zuciya ɗaya cikin ɗimbin matan da ke son sa wanda suka fita gata da kyawun nasaba ko don kasancewarta musulma kuma bahaushiya. Ashe kame kai ba daga yare ko kabila yake ba, saboda kyawun surar ɗan uwanta ma kaɗai ya ishi dukkan wata mace mai lafiya da dogon buri akan samun miji na nuna wa sa'a tinƙahon duk da za ta yi akan kowane ɗa namiji. Taiwo ta ce su bar maganar nan a tsakaninsu kawai kuma su binne ta a ranar. Ya zamana wani sirri ne wanda ko iyayensu ba za su iya faɗawa ba. Nan da nan ta ji ta tsani Hasina har ma da ɗan uwan nasu Tukumbo. Fiye ma da yadda Abdulrashid ke ikirarin ya tsane su, bai taɓa tsammanin akwai ɗan akuya a cikin zuri'arsu ba sai a yau. Shi ya san cewa he has someone on his corner a kowane lokaci ko ya buƙata, wata wadda zai iya kira wato tashi a duk lokacin da yake so, wadda ba kowa bace sai ‘yar uwar tagwaitakarsa Dr. Murjanatu Taiwo Akanni, kuma ita ce kafar da zai jingina a kai yayi kuka ko dariya a lokuta na ɓacin rai irin waɗannan. Garin Ambursa ƙaramin gari ne a birnin Kebbi. Prince ya saba da irin waɗannan tafiye-tafiye a cikin garuruwa da ƙauyukan Arewa a duk lokacin da ya zo ƙasarsa ta haihuwa. Kasancewar rayuwarsa ta fi yawa a yankin Tokyo, ɗabi'arsa ce ƙaunar marayu, don haka duk inda ya samu labarin akwai gidan marayu yakan kai ziyara, komai nisan garin daga inda yake kuwa. Baya ƙasa a gwiwa zai je don kai tallafi, idan ya je ɗin kuma sai ya zaga ciki ya gansu, ya gaida su, ya shafa kawunansu, yana mai gode wa Allah cikin zuciyarsa da shi ya yi masa ni'imar iyaye masu kyakkyawan asali daga tsatso mai albarka. Iyayen ma jajirtattu irin Nene da Daɗi, wanda ba duk duniya ake da irinsu ba. Shi ba attajiri ba ne a lokacin, ɗalibi ne, amma yana da attajirar zuciya, musamman ga marayu a cikin jinsinsu ne na iyaye da kakanni. Kusan za mu iya cewa ya gaji wannan ɗabi'u ne na san marayu da son inganta rayuwarsu daga kakansa Sarki Akanni mai ran ƙarfe. A zuciyarsa yana tausayin maraya a duk inda ya gan shi, yana kuma jin maraicin da suke ji a ransa ba don shi ɗin maraya ba ne. Yana yawan kwatantawa a ransa inda a ce shi ne su yake rayuwar da suke yi a Kange, babu Nena babu Daɗi a gefensa, a samansa da kansa, ko yaya rayuwa za ta kasance masa. Yana kan hanyarsa ta isa gidan marayun Ambursa ne daga birnin Kebbi, inda ya je halartar ɗaurin auren abokin karatunsa Bello da Suki. Bello dai abokinsa ne tuntuni da suka yi karatun sakandare tare a Japan, lokacin baban Bellon jakada ne a can, ɗan asalin birnin Kebbi. Don haka ne bai ji ƙiwar yin tattaki tun daga Lagos ya halarci ɗaurin auren nasa ba. Hira ce ta yi hira tsakaninsa da Bello da Suki bayan kammala reception na ɗaurin aure. Da Sukin na tsokanarsa da uban marayu, inda Sabo ya riga da ya saba da wannan sunan daga bakin da Suki tun daga lokacin da ya nemi rakiyarsa zuwa wani gidan marayu a Bauchi. Da Suki ya ce da shi cikin hira, ai kwanan nan su ma an buɗe musu sabon gidan marayu a garin iyayensa wato Ambursa. Zancen ya wuce kamar bai ji ba ma. Suka shiga wata hirar ta abubuwan da suka shafe su na polo. Har suka yi sallama da Bello da Suki zai wuce airport, inda daga nan ne zai tashi zuwa gida Lagos. Bai gaya masa zai ziyarci gidan marayun nan da ya bashi labari ba. Kawai tunaninsa na alkhairi ya gaya masa akwai buƙatar ya je sabon gidan marayun nan ya gani, domin akwai wasu kuɗaɗe tare da shi masu ɗan dama wanda ya niyyar kaiwa gidan marayu na jihar Gombe. Kuma ya tuna ba zai samu zuwa Gombe ganin kakarsa Ummana ba kafin ya wuce Japan, domin lokaci zai iya ƙware masa. Tunda kuma daga birnin Kebbi zuwa Ambursa babu nisa, bari kawai ya ƙarasa can ya ba su tallafin sannan su wuce airport ɗin Sokoto. Umarni yau direban Bello da Suki wanda ya ɗauko shi a motar da Sukin da ya karkata kan motar ya juyar da shi zuwa Ambursa. Ya ce da shi ko ban san wajen ba sai su yi tambaya. Don haka suka tasar wa ƙauyen Ambursa.
Kuma ko da suka shiga garin ba su sha wahalar tambaya ba, kasancewarsa ƙwararren direba kuma ɗan gari. Nan suka samu sabon gidan marayun wanda ba a daɗe da kafa shi ba a jihar Kebbi sakamakon yawaitar tsintar 'ya'ya da walagigin marayu a jihar. A saman gidan manyan rubutu ne da shuɗiyar kala an rubuta Ambursa Orphanage. Shugabar gidan marayun Miss Taiba ta ƙarfe shi sosai domin daga gani babu tambaya irin baƙin da suke mara balale da su ne, wato 'ya'yan manyan ƙasa masu zuciyar taimako, wato masu kawo tallafin kuɗi ko na karatu ko na suturu ko abinci ga yaran. Duk da bata san wane ne shi ba, amma ko daga yanayin tafiyarsa da kasaitarsa da maganarsa ta san ɗan manya ne mai alaƙa da sarauta. Don haka ita da kanta ta yi masa jagora har wajen jariran da ake kulawa da su da madara. Daga nan suka isa gun toddlers, ya gansu, ya shafa kansu har da yi musu wasa sosai kasancewarsa mai son yara. Sannan ta kai shi ɓangaren yara masu tashan balaga 'yan makaranta. A nan idanuwansa ya kyallo masa ita. Bahaushe ya ce babu ko tantama mai kyau ce sosai. Daga duba na farko zaka ga kyawunta a zahiri. Duk 'yan matan sun lura da shigowar madam tare da bakon, amma ita yarinyar bata lura ba. Suka soma gaishe su, duk hankalinta bai kai kansu ba. Sai da madam Taibat ta ce, "Hasina, baki ga baki ba ne?" Da sauri yarinyar ta dago jin an ambaci sunanta, yayi mata murmushi ya karaso har gaban ta yace, "Sannu da karatu, Hasina." Ta amsa ta kuma gaishe shi, ya karɓi littafin hannunta yana dubawa. Basic Science and Technology ya ga an rubuta a jiki. For Junior Secondary School. Yarinyar za ta yi sa'ar Hakim ɗin Murjanatu, don haka kawai babu shawara da Nene ya ce bari ya ɗauke ta daga nan ya kai wa Murja, in ya so ta haɗa ta da Hakim su ci gaba da makaranta. Kyawunta ya fusge shi sosai a matsayinsa namiji, sannan kuma gajan ajinta. Dama an ce irin waɗannan 'ya'yan kyawu ne da su. "Ajinki nawa, Hasina?" "Bana na gama JSS." Tana magana kai a sama cikin ko'in kula. Daga gani babu wadatar tarbiyya. "Kina da burin ci gaba?" "Sosai ma kuwa. Injiniya nake so na zama." Sosai ya ji yarinyar ta bashi tausayi. Ko dan yin take magana kanta a tsaye kamar ba marainiya a gidan marayu ba. Don mostly yaran zaka same su ba su da garsashi da ƙarfin gwiwar kallon mutane ma cikin idanu. Amma ita kar take kallon sa ido cikin ido, idanunta a tsaitsaye. Ko kuma dan kasancewar fannin sa kenan wanda ta zaba a matsayin burinta, shi yasa ya ji ta burge shi. Dan haka ko da suka koma office ɗin Mrs. Taiba sai yayi abin da bai taɓa yi ba tunda yake zuwa gidan marayu daban-daban, wato ya bi duk process ɗin da ake bi na ɗaukar yaro a gidan, na daga cike-ciken takardu har a ƙarshe ya adopting ɗinta. Amma a ransa ya san ba dai ya kai wa Nena ba. Ya yi abinsa kai tsaye without a second thought, sai dai ya kai wa Murjanatu. Ita ce mai biye wa komai yake so, mai kyau ko mara kyau. Idan ya so ya dinga ɗaukar nauyin karatunta a makarantar kwana. Shi dai ya ji ransa yana son kyakkyawar yarinyar. Idan ya so idan aka yi hutu sai ta zauna a gidan Murjanatu har ta isa shiga jami'a, ya nema mata admission a fannin engineering ɗin duk da take so. Ko iya haka aka tsaya ya gina rayuwarta, tunda idan ta gama za ta iya samun aikin da zai ishe ta kulawa da kanta, har ma wata rana ta tallafi gidan marayun da marayu 'yan uwanta. Ko da ya ɗauko ta ya damƙa amanar yarinyar a hannun Anti Murjanatu, ya kuma fara biyan komai na karatunta tare da Hakim yaron Murja. Lokacin ba a haifi Kiki ba, Murja ta kai su makarantar kwana ta British International School a garin Lagos. Kasancewar dukkan abin da ɗan uwanta ke so ba ta opposing, tana taya shi ne su cimma abin nan. Tare da sanin philanthropic heart ɗinsa na cikin ɗabi'unsa masu kyawu da suka bambanta shi da sauran matasan zuri'arsa kaka. Ta yarda ta amince babu mutum mai zuciyar halin girma da ɗaukar girma tun bai girma ba cikin jikokin gidansa kamar Prince. Duk wani hali irin na kakansa Emir Abdulrashid ya kwashe shi, ya bar kowa da su ɗan kwano. A kafatanin zuri'ar gidansu babu mai kyakkyawar zuciya da taimakon mara galihu irin ta ɗan uwanta Prince, tun daga kan ƙannen mahaifinsu har zuwa tilin 'ya'yan da suka haifa. Babu wanda baya shan ribar taimakonsa in one way or the other. Shi ɗa ɗaya ne tamkar da goma ga iyayensu. Gidansu ba a tara 'ya'ya maza ba, shi kaɗai ne namiji a cikin mata, amma ya tare wa iyayensu gurbin misalin yara maza 10. Shekaru 3 suka zo suka wuce da tarin ci gaba ga yarinya Hasina. Bai yi ƙasa a gwiwa ba, yana biyan kuɗin karatunta tare da na Hakim duk shekara, wanda da aka tashi bata permanent name a makaranta sai ya bata surname da sunan marigayin abokinsa Bello Ambarsa, wanda ya rasu ba da ɗaurin aurensa ba. Hakika Prince ya ji mutuwar Bello ba kaɗan ba. Kullum ya ga Hasina sai ya tuno shi, har ƙaunarsa da Bello Ambarsa ta shafi Hasina Ambarsa. Ko babu komai sanadinsa ya je har inda take ya ɗauko ta. Daga kan Bello bai ƙara yin aboki ba sai Tukumbo, wanda dama cousin ɗinsa ne da suka taso tare. Duk sanda ya zo ƙasar Najeriya zai je wajenta a makaranta su yi ta hira. Idan kuma suna hutu ne tana gidan Murjanatu, a can yake ganin ta, har sabo mai tsanani ya gifta a tsakaninsu. A haka har Hasina ta gama secondary school ɗinta. A shekarar ta kammala ya sama mata gurbin karatu, ya kuma yi sponsorin karatunta a wata jami'a a ƙasar da yake nasa karatun a lokacin, wato Tokyo. Wannan ne ya kawo kusanci na kamshin soyayya tsakaninsa da marainiyar da yake riko Hasina, wanda in no time ya rikide musu zuwa soyayya.
Har shi da Murjanatu suka yanke shawarar ya aure ta kawai. Dan a zamanta a Japan, duk da a hostel take rayuwa, to fa kullum tana leƙe da shi a gidansa fiye da sanda take hannun Murjanatu, wanda gaisuwa da hirar makaranta ce kaɗai ke shiga tsakaninsu. A can kuwa bata san kowa ba sai shi. Shi sa ko yaushe take liƙe da shi a gidansa a lokutan da bata da karatu, musamman da idanunta suka fara buɗewa da maza ta san menene soyayya. Sun yanke shawarar shawo kan Nene dan ta yarda ya auri Hasina shi da Murjanatu, gudun sharrin sheɗan ya gifta a tsakaninsu. To kullum suna tare a inda babu idon kowa nasa a kansu. Yace da Murjanatu yana tsoron wata rana a yi abin da ba shi kenan ba, duk da yana fin ƙarfin zuciyarsa, amma Nene ta kafe taƙi. Soyayyarsa shi da Hasina ta yi tsananin ƙarfi a lokacin har suka soma sakin layi. Sun buga sun buga akan Nene ta bari a yi auren nan, amma ta ƙi. Dan zaman da take yi da su ma Nene ba ta so. Ta fi so kowane irin taimako za ta yi maka, ta yi maka shi daga nesa, ba tare da ka ɗauko mutum ka saka a cikin zuri'arta ba, gudun kada a ɓata mata tarbiyyar zuri'a. Wannan ne dalilin da yasa suka kawo har lokacin da Hasina ta shiga mataki na uku a jami'a suna soyayya ba tare da sun yi aure ba. A irin haka ne har ta saba da cousin ɗinsa mai zuwa gidansa lokaci bayan lokaci, yana sauka a wurinsa, wato Ade Tukumba a Kanni. Tukumba a Japan yake harkokin kasuwancinsa, automobile business mogul ne. A ɗaya gefen kuma shi da Murjanatu suna ci gaba da fama da Nene akan dai ta yarda a yi auren a haka, amma Nene ta yi tsalle ta dire ta ce sai bayan ranta ɗanta sannan zai auri wannan yarinyar da ya ɗauko a gidan marayu. A girman nasaba irin tasu, wannan babban abun gori ne a gare ta, ko kuma a wurin facaloli a ce duk matan duniya da waɗanda ke cikin family ɗin mahaifinsa da nata a ce wai Prince ya rasa matar aure sai Hasina take tsintacciya zai ƙare kamar wadda uwa ta ce waje ka gani. Cikin wannan rikicin suke shi da Nene har kawo yau. Murjanatu na taya shi fighting gun Nene, dan shi daɗin su duniya ta shaida mijinta ce ɗin Nene ne. Shi ma da bakinsa yana faɗa, "I obey her decision because she leave no stone unturned." Duk hukuncin da Nene ta yi ba shi da ja saboda tsabar yarda da sahiyyar soyayyarsa a gare ta. A ganin su shi da Murjanatu babu wadda zai aura ta girmama shi, ta ƙaunace shi saboda Allah irin Hasina. Ga Prince da son girma musamman daga matar da yake so. Kai duk bayan rabin basarake akwai tsananin son respect daga mace. A ganin su ita kaɗai za ta aure shi ba don arzikin su ko don tarin shahararsa a idon duniya ba. Duk wata mace da za ta aure shi a halin yanzu abubuwan da za ta duba kenan: sarauta, kyau, arziki da kuma shahararsa. Amma sun yi amanna banda yar da ya raina ya gina wa rayuwa da kansa. Har a yau take jera kafaɗa da 'yan mata masu gata da ilimi 'ya'yan manyan Najeriya a jami'ar take, wato Hasina Bello Ambursa. Hasina ta tsinci kanta rana ɗaya a soyayyar ubangidanta kamar koma fiye da shi. Bata kuma san daga wani lokaci shakuwarsu ta rikide zuwa soyayya ba, duk da bambancin yare da ke tsakaninsu. Ita Hasina ba ta tuna cewa ma ita Bahaushiya ce saboda cakuduwa da su Anti Murja da shi kansa Prince ɗin wanda ba Hausa da yake yi ba ma kwata-kwata, ko ya iya ko bai iya ba Allah ne masani. Duk da ita Hasina na ganin bata kai matsayin da Prince zai aure ta ba, amma kaninsa Tokunbo da ke tare da shi kuma suke shiri da ita sosai, kullum yana yawan ƙarfafa mata cewar if she is lucky probably za ta iya samun auren Prince. A bakin Tokunbo Hasina ta ji cewar mamansa ma Bahaushiya aka auro musu ita, ta zo ta haife su shi da Murjanatu. Shi yasa ta ga shi da Prince ɗin duk da suke ‘yan mazazar amma ba sa kama da juna. Yace su ɗin sirki ne da yare guda biyu, Fulani kuma Yoruba, wato sun haɗa duka jinin yammaci da arewacin Najeriya, ba kamar sauran family ɗinsu ba da gabansu da bayansu Yarabawa ne. Tayo ta yi ajiyar zuciya da ta tuna asalin haɗuwarsa da Hasina da kuma irin sakayyar da Hasina ta yi musu a yau. Ita ba surruka ta ɗauki Hasina ba face ‘yarta ko ƙanwarta, don haka ta ji ciwon lalacewarta duk da ta yi iya ƙoƙarinta a kanta. Ta fi ganin laifin Hasina a kan Tokunbo, ko me yasa? Ƙila dan ita ce mace, kuma ita ce ta bada ƙofa har ya sayi mutuncinta da martabarta daga ido da zuciyar Prince. Ta tabbatar Hasina ta yi rashi gaskiya, rashin da duk duniya ya kamata ta taru ta jajanta mata, domin tabbas ta yi rashin mai ƙaunarta da gaske saboda san duniya, kwaɗayi da biye wa zuciya da rashin sanin girman zina da illar aikata ta ga mai yinta a addinin Musulunci. Ko ita ma ta hanyar da aka same ta kenan, sannan bata yi Islamiyya ba. Dr. Taiwo ‘yar uwa mai riƙe sirrin ɗan uwanta, ko bai roƙe ta ba, ya san wannan magana za ta ci gaba da zama sirri ne a tsakanin su su kaɗai. Sai ko Allah da ya halicce su da kuma Hasina da Tokunbo ko iyayensu ta yi alƙawarin ba za su ji wannan mummunar magana daga bakinsu ba, domin wani abu ne da zai kawo hargitsi mai girma ga zuri'ar Akanni gaba ɗaya, wataƙila har ya jawo rarrabuwar kawuna wanda ba sa fata. Jihar su baki ɗaya ta shaida haɗin kan zuri'ar Akanni da duniya baki ɗaya na kasancewar tsintsiya maɗaurinki guda. Dan in wani ya yarda Ade Tokunbo zai aikata hakan a gare shi, duba da irin amintakar da ke tsakaninsu da irin taimakon da Abdulrashid ɗin ke yi ga business ɗin Tokunbo, wani ba zai taɓa yarda ba. Za a ce sharri ne kawai ba dan komai ba sai dan kasancewar zuri'ar Akanni, tsabtatacciyar zuri'ar kabilar Yoruba da ba su yarda da ko baƙar al'ada a waje kafin aure ba. Sannan bai da amini kaf zuri'ar su irin Adetokunbo Abdul Fatahi Akanni. Adetokunbo shine favorite cousin ɗinsa a cikin tarin ƙannansa maza da suke 'yan mazazar aka family ɗin Emir Abdulrashid Akanni, wanda ya kasance ɗaya yake ga ɗan iyan Ilorin, ɗaya daga cikin ƙannan mahaifinsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.